Jama'at Ahbabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Radio Katsina, tasha mai yaɗa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'at Ahbabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Radio Katsina, tasha mai yaɗa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci a cikin shirinmu mai suna Annabi Muke Faɗa. Kai tsaye kuna tare da ni Muhammad Bashir Basiru, yaron bege na gidan CD, ɗan jarida mai aiki don isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Jama'atu Media Katsina, wanda a yau muna tare da babban bako a Sayyidi Abdul Basir na CD. A Sayyidi Abdul Basir na CD a wannan rana mai albarka, ranar Litinin 24 ga watan Mai shekara ta 2021. Insha Allahu, wanda za mu tattauna da shi tsawon awa ɗaya insha Allahu a cikin janibin mai gidan bayi Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To masoya annabi sallallahu alaihi wasallam suna yi ma baƙonmu barka da zuwa. Da farko dai za mu so mu ji menene cikakken tarihin masoyin annabi a taƙaice. A taƙaice menene tarihin masoyin annabi sallallahu alaihi wasallam a Sayyidi Abdul Basiru? Masoyin annabi suna jin ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwana masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri mai albarka mai sunan Annabi Muke Faɗa. Da fatan kowa yana lafiya, ya ƙaunar annabi, fatan kowa ya yi sallah lafiya, an gama ibada lafiya, Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya maimaita mana alfarmar sai da Fatima alaihi salatu wassalam. Na'am, Malam Muhammad Bashir yaran bege, muna godiya, Allah ya ƙara kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To amin dan cikar kadarin annabi sallallahu alaihi wasallam. Masoya annabi suna jin ka kai tsaye.
Na'am, da farko dai sunana kamar yadda ka faɗa, sunana Abdulbasir na CD, kuma Halifan Buhari na CD. Ina a yankin jihar Katsina State, ina Dutsen Ma Local Government, a nan nake zaune a jama'a ta Babu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ta nan. Bakin gwargwado dai muna lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna cikin wannan tafiya ta jama'a ta Babu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ni sha'iri ne da farko dai, ne halifa ne, ina halifantan Saidi Buhari na CD ina yi, sannan kuma sai ta kai ga na juya ni ma na fara rubuta kasidu na bakin gwargwado, alhamdulillah. Kaga kenan ni sha'iri ne. In kuma aka juya ta wani fannin, ni dan jaridan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, nan ma muna ba da gudunmuwar mu. Sannan kuma ta wani fannin kuma ni sojan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, nan ma muna ba da gudunmuwar mu wajen hidimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a taƙaice.
Gaskiya ne masoyin annabi, ai haka ake so shi annabi da mata ko ina neman sa ake. To Allah ya sa annabi ya faranta duk abubuwan da muke yi. To alhamdulillahi, masoyin annabi sallallahu alaihi wasallam, masoyin annabi za su so su ja akalla yanzu ko kasidinka za su kai kamar guda nawa, kuma guda nawa aka buga, guda nawa ne ba a buga ba. Duk da dai daga cikin su akwai wadda ba za mu shakata da ita ta kasida Sayyida Fadima, yar gidan ma'aiki mai girma. Insha Allah idan muka tafi hutun rabin lokaci za mu samu masoya annabi ita don saurara su ji gwalagwalan kalaman da aka faɗa wa Sayyida Fadima. Masoya annabi sallallahu alaihi wasallam, za mu so mu ji menene ya baka sha'awa da wannan tafiya ta Jama'atu Ahbab Rasulullahi. Duk da kowa ya sani tafiyar Jama'atu Ahbab Rasulullahi tafiya ce ta manzon Allah, tafiya ce ta annabi tsantsa, tafiya ce ta annabi sak. To masoya annabi za su ji haka daga bakinka.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am, masu annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai kamar wani baiti ne shi yake cewa lafi kiratin liman yarumu Muhammada. To ka gani ana kishi ne a cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ko ta ina mutum ya bada gudunmuwarsa a cikin hidimar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na masu annabi, na fara rubuta kasida ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam Wanda amshin take kamar haka: Girgijen makaki ƙoramar halittu, shazagin irada komai da kai ya ‘yantu, ko ina da hasken ka rabbana yake zarya. Na wannan ita ce kasida ta farko wacce na fara yi saboda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Daga nan kuma sai muka juya akalar zuwa halar Sayyida Fatima alaihi salatu wassalam. Shine ne Sayyida Fatima Karima yar gidan shugaba mai girma alaihi salatu wassalam. Ina ga dai kasidu wanda aka buga su kenan guda biyu, sai dai kuma wa'anda suke akan littafi suna nan kuma suma ina ga ta Sayyida Fatima alaihi salatu wassalam akwai ta binta mai suna Sayyida Fatima ‘yar Mustapha uwar girma, insha Allah ita ce ta bin Sayyida Fatima Karima ‘yar gidan shugaba mai girma. Ina tunanin kwanan nan za a fitar da ita alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma akwai kasidu dai suna nan da dama dai insha Allah wanda muke so mu fitar alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am, tafiyan jama'a ta Hababu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mun shige ta ne saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kamar yadda aka faɗa mun san tafiya ce tsantsa ta annabi sallallahu alaihi wasallam, babu rudani a cikin ta. Da dai ba wannan maganar ya kamata mu ba, amma dai manzon Allah da ke cikin ta shine ya kira mu kuma ya gayyato mu ya ba mu kuma aiki a ciki insha Allah. Ba za ni tsawaita ba a cikin abayat, amma mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya gayyace mu kuma ya raba mu irin ayyukan da ya dace mu riƙa yi a ciki. Allah ya ƙara kusanci. Na gode.
Gaskiya ne, Allah ya ƙara, Allah ya bar mu da annabi, Allah ya ƙara mana san annabi, ya sa san annabi ne ajalin mu. Na'am, gaskiya ne masoyin annabi, kamar magana da kake da shi yake cewa wa zuhintu fi hadha zamani wa innani lafi giratun min man yarumu Muhammada. Haka yake gaskiya, kishin annaba kina cewa ina kishi, ina na kutsa wannan zamani, ina kishin ga mutum ya nufi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta yaya ba zan tashi in bisa ba kuma in riga shi kaiwa. Haka yake gaskiya, Allah ya ƙara kusanci da annabi. To alhamdulillah, za mu so mu ji wannan kasida taka ta girgizan ma'aiki, girgizan makagi, ko da baiti biyu ko uku ko huɗu daga cikinta, saboda kamar yadda masu yin magana suke cewa waƙa a bakin mai ita ta yi daɗi.
Sallallahu alaihi wasallam, da masu annabi shi Allah ya bar mu da shi, isa san annabi ya zamo ajalin mu. Na'am, oke wannan kasidan kenan. Eh, girgijen makage koramar halittu, shazagin irada komai da kai ya yantu, ko ina da hasken ka rabbana yake zarya. Ya Ubangiji na ƙara ban nufinka, in kwarara baitoci gun abin kiranka, annabin halittu kaf mai game siffarka, mai tasarrufin kudura mai kurewa kaifiya. Ƙara yo salatinka gwargwadon saninka, gummi hiɗi bil kulli mai hawa da sauka, lazumin ilahi ya sammakon sufarka, wanda kai da shi ɗaya ne shi kaɗai kake kunya. Ya ilahu na roƙa sanya duka sahabbai, alihinsa na shaida sun kware matakai, dubi sai ya da faɗimawa ya kai ta jinƙai, zuciyar ma'aiki ce zahirin ta ko ɓuya. Sannan annabin Allah annabin mutane, mai siffanta al'arshi yana gida a zaune, najiran yake kyauta mai cikar nufi ne, mai abin faɗi ne, takamar sani ne, mai kamar zuwa ne, mai gaji da zane, rahamar alam ne, shi abin kira ne, kai kawai kuce shi ne bayyanar uluhiyya, girgijen makagi ƙoramar halittu, shazagin irada komai da kai ya ‘yantu, ko ina da hasken ka rabbana yake zarya. Alhamdulillah.
Gaskiya ne masoyin annabi, wannan kasida fa ta yi daɗi sosai. Allah ya sa yadda muke jin daɗin ta muke farin ciki da ita, annabi ya fi mu farin ciki da jin daɗin ta. Allah ya sa annabi ya fi mu farantuwa da duk abubuwan da muke yi. To masoyin annabi, duk da dai tawaru'un ku na malamai ka ɓoye kanka, ka ce kai sha'iri ne a farkon firanmu, ka ce kai ɗan gad ne, sojan annabi ne, sannan kuma ka ce kai ɗan jaridan manzon Allah ne. To akwai abin da Na sani dangane da kai wanda kake so ka ɓoye wa mutane. Bayan nan kai malami ne mai faɗar annabi, malami ne sosai wanda isan darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da girmansa da isansa da mukaminsa. Dan haka ina so a faɗa mana isa da girma da matsayi na sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Basu ya annabi.
Sallallahu alaihi wasallam, amin dan matsayin sai da Fatima alaihi salatu wassalam. Allah ya ƙara kusanci, muna godiya sosai annabi. To ai nan dai ba tawadu ba ne ba, ko ba haka ba? Shi abu wanda ka sani shi kake faɗa, amma tun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce a faɗa, za mu faɗa abin da muka fahimta ko muka sani zuciyarmu take zabura a kai. Sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'dahu, sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa gayatina wa muradina wa ustazina wa qiblatina wa muradina Muhammadar Rasulullah. Ya zul jalal wal ikram, azim sha'ana maulana Muhammadar Rasulullah. Karim karamata Muhammadar Rasulullah. Azim azim man kana ma'azuzan bainal khalqi wa hiya sitrat al anbiya'i wal mursalin, jahu al anbiya'i wal mursalin, qiblat al anbiya'i wal mursalin, madrasat al anbiya'i wal mursalin. Man za huwa Muhammadar Rasulullah. Wa man huwa Muhammadun? Muhammadun huwa allazi arafa nafsuhu bi nafsihi min qabli takwin al kainati wa bi nurihi awjada kulla ma siwa Allah, maulana Muhammadar Rasulullah. Wa Abul Fatimatu Zahra'u, karima mukarrima azima mu'azzima dahira madahura binti sayyidina Muhammadar Rasulullah. Sayyida Fatima wa Rasulullah, Fatima bid'ati minni yuhziha ma yuhzini. Sayyida Fatima qurrata aini Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Sayyida Fatima ummul hasnaini, Sayyida Fatima zawji sayyidina Aliyu karamallahu wajahu wa qaddasallahu sirrahu. A ‘yan uwa masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga ɗayantaccen da babu kamar sa, cikakke fitilar Ubangiji, cikakke makamin ƙare dangi na Ubangiji. Kai kaɗai gayya ya Rasulallah. Allah muna ƙara roƙon tsira da aminci da salami ga annabin farko, annabin ƙarshe, annabin farfaru, annabin baƙaƙe, annabin jajaye, karimi uban masu girma. Dukkanin wani mai girma yana a ƙasan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kullu karimin tahta aqdami Muhammad Rasulullah. Dukkanin wani mai girma yana ƙarƙashin tafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kaɗai ne cikakke, zubin shi zubin ilahiyya, wanda komai nashi irin na Allah ne, ɗabi'unsa irin na manza, irin na Ubangiji ne subhanahu wata'ala. An tambayi sai da Aisha menene ɗabi'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, take cewa kulku Qur'ani, dukkanin ɗabi'unsa alqur'ani ne. To ai dole ne ya zama haka saboda shi tarbiyyan Allah ne. Shi kaɗai ne Allah yake cewa sani qur'i ka balatar sa, za mu gaɗa maka ba za mu manta ba, wa allamnahu min ladunna ilma, za mu sanar da kai ilimi wanda ba za ka manta ba ya Rasulullah. In ban da shi waye ka ji tarbiyyan Allah? Allah yake cewa waje duka zalan fara waje duka ilan fa'adal fa amma yatima fala taqar amma sa'il wa amma bi ni'mati rabbika fadis. An sami al'umma sun lalace, fa hada bika Allah ya shiryar da su da kai ya Rasulullah. To wannan mai gidan muke magana, mai gidan bayi, mai gidan annabawa da manzanni, Muhammadu Rasulullah, karimi uban masu girma, sallallahu alaihi wasallam, dan abdugatan Ubangiji. Sannan ka karan kalma na Ubangiji, sannan ka kai kaɗai gayya isha babban sallah ma dugu uban tafiya daga yanki sai bacci, kai kaɗai na Allah kowa bankore, kai kaɗai gwal kowa kwal yake, kai kaɗai mai kyau kowa mummuna, kai kaɗai mai haske kowa baki muni ne, kai kaɗai mai kamshi kowa ɗoyi yake, kai kaɗai mai sutura kowa tsirara yake, Muhammadu Rasula, kai kaɗai mai ilimi kowa jahili yake, kai kaɗai mai shi kowa bai da shi, kai kaɗai ne mai ikon ceto yawmal kiyamata kowa nafsi nafsi ta kansa yake, kai kaɗai ne kowa zai zo wa atina barna, kai kuma zaka zo wa za a rabbuka wani malaku saffan saffa, kai kaɗai cikakke bambaɗan Ubangiji, kai kaɗai na ji Allah na ta haragaga kan aso ka a zo a bika, kai kaɗai Allah ya gaita a zo a yi ma hidima a yi ma salati, Muhammadu Rasulullah. Ya kake, ya girman ka yake, ya buwayar ka take, ya isar ka take, Muhammadu Rasulullah. Ai dan Abdullahi sai dai ai shiru ai jugum, tunda na ga Allah ya aje komai hidimar ka yake, tunda na ga Allah ba uwa ba uba ba wani abokin tarayya ga Allah, la atakuzu sunatun wala Domin ya ce ma bacci biyan gyaɗi bai taɓa riskarsa ba na bacci, amma a hakan Allah me yake? Inna Allah wa mala'ikatu yusalluna ala nabi. Kullum daga isar ka yake, daga girman ka yake, daga darajar ka yake, daga buwayar ka yake. Walillahi izzatu walir rasul ya ce wal in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, Allahu wa rasuluhu ahaqqu an yarduhu. La ilaha illa Allah ba ta cika sai ka ce Muhammadur Rasulullah, adi'ullah ba ta cika sai ka ce wa adi'ur rasul, ashhadu an la ilaha illa Allah ba ta cika sai ka ce wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wa
Wannan haka yake.
Wannan karimin muke magana, isasshe zubin Ubangiji, isasshe ban baɗe na Ubangiji, isasshe wanda shi kaɗai ne Allah yake ce masa sabgatin lahi wa man ahsana min Allah sabga. Wannan isasshe shi kaɗai ne Allah yake ce masa wa innaka la ala khuluqin azim ya rasulullah. Wannan isasshe shi kaɗai ne Allah yake ce masa inna kafainaka almustahzi'in, duk wani mara kunya mun isar maka ya rasulullah. Wannan isasshen muke magana. Saboda isa da girma da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, bari mu rufe da wannan tunda ba za mu ɗau dogon majalisi ba. Akwai wani sahabi a wata rana a cikin watan azumi yana da sabuwar amaryansa, sai ya je jima'i da ita, ya karya azuminsa, sai ya shigo ya zo fadar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana ta wannan abu ɗansa a ɓace. Sahabbai suke tambayar sa ya aka yi ne, yace ai kun ji abin da ya faru da ni, wallahi azumi na na karya. Suka ce kai ai kaushi kenan sai kayi azumi 61. Ce haba da da ku kun isa, ai bari in je wajen wakilin Allah. Sai ya nufi fadar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tankari manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ke ce masa, manzo Allah ga shi yake cewa to ango ya aka yi ne, bi ke faruwa? Ya ce ai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ta fa kwaye man na kwabo ta, ya aka yi? Ya ce wallahi gajen haƙuri ne, na ji na take matata yanzu da ranan nan, saboda haka azumi na ya kare. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ce masa to ai ko lallai za ka yi azumi 60. Ya ce azumi 60? Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ɗayan ma ga inda aka karke, ina ga 60. A dai iman afuwa ya Rasulallah. Ya ce to yanzu ya kake so? Ya ce yanzu ka je ka inta baiwa, ka je ka inta wuyayi. Ya ce ya na iya da kaina ballanta na wani ban da wata baiwa ya Rasulallah. Aka ce to ka je ka ciyar da miskili. Dan ma ya ce ya Rasulallah, ta yaya nake kula da kaina? Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ce masa to ya kake so a yi? Ce ya Rasulullah, da kai ne ba zan kunyata ba, duk ma yanda ka ce haka za a yi. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya shiga a cikin gida ya ebo da bino ya bashi, ce ka je ka baya wa wani sadaka, shikenan Allah ya yafe ma. Sai da ya ansa ya sanya aljihu, ya ce ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yanzu abu ya fito daga hannunka in ɗauka in ba wani shi, akwai wanda ya fi ni sanin girman ka ne da mukamin ka? Ya ce ai ba wanda zan ba wannan, wallahi ni zan cinye kayana. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce mai to azumin fa? Ya ce to wannan kuma duk yanda ka so fa haka za a yi, amma ni dai ba wanda zan ba. Ya ce to shikenan, je ka an yafe maka. To ku duba ku ga isar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma wannan hukuncin ya tabbata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yafe masa. To ƴan uwa, idan da wani isasshe, idan da wani mai girma, ina ga wannan annabin namu da kullum kururuwan mu, aruruwan mu, kasidin mu kaji, bayanan mu kaji, ana kira ne a so wannan mai gidan sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya bar mu da shi, sa sai ya zama ajalin mu. Ma'asalam fi salamatu Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Hazihi hadiyatu minna ilayka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Wannan haka yake. Jama'at Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Radio Katsina, tasha mai yaɗa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan haka yake masoyin annabi, Allah ya ƙara kusanci da annabi, Allah ya sa annabi fiye farantuwa da duk abubuwan da muke yi. Annabi kenan, kullum faɗarsa ake, girman kuma ƙara girmama yake, kullum faɗarsa ake, ana faɗa kuma Allah na jin daɗi, bayi na jin daɗi, annabawa na jin daɗi, mala'iku na jin daɗi. Allah ya ƙara kusanci da annabi. Ga masu annabi, insha Allah a nan za mu je hutun rabin lokaci, bayan mun dawo insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'at Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Radio Katsina, tasha mai yaɗa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan haka yake.
Sallallahu alaihi wasallam gaske.
Allah ya bar mu da annabi, ƙara mana sansa. Na'am, to masha Allah.
Masoya annabi, ku shakata da wannan kasida ta girgizan makagi daga bakin babban bakon wanda muke tattaunawa. Za mu ɗan bashi ɗan minti 5 ya ɗan huta, ya ɗan sha ruwa, kuma sai mu dawo mu ɗora alfarma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'at Ahbabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Radio Katsina, tasha mai yaɗa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wanda kai da shi da yin shi a yau kake kunya. Ya ila kula roƙa sanya duk sahabai, a ne sana shaida su kuri matakai, domin sai yana ba ya ba ya kai da jin kai zuciyar ma'aiki. Abul Abbas san kuna a raina, iyalan mu dan umma dan gida kanana, ba kaulani mazaje ne masu kauda barna, annabin su ke koyi mai gida da kan hanya. Ya san gidan annabi gani nan da koko, sai ya je sharo sani ko wannan inda sako, wanda duk yake dama na kira shi kwanko, dan fa ya ki annaba ne wanzuwar uluhiyya. Sai ka dora babana gashi ya azani, na mu shehi Salmanu gashi ya daga ni, rabbana ka kare shi dan cikar qurashiya.
Gidan magagi ƙoramar halittu, shagali ya komai da kai ya yanto, ko ina da hasken ka rabana yake gayya.
Sallama ta jalle samuwar makaki, sallama maga Allah mai kawar da zoki, sallama kafin kudura mai wadata kofi, sallama muradin lafar jinin makaki, sallama ma'aiki jannatin gumaka, sallama sakan daraja mai gidan ma'aika, sallama salamun labar gwadon saninka, shugaba ka yarda da ni don cikar farashiya.
Ya kasan mulaniya dole
mai kiranka, shin da na ji Allah ma mai da mai iyaka, bayyana da buyan ka suna cikin sufarka, dole ne kiyaye ka mai gani cikin buya. Ya madakatar kadari mai gure tunani, ya mafuffugar shirya mai lu'imta karni, mun ta almukama te shakira da bani, ka wuce fadar alam zahirin ka ko buya.
Girgidan magagi ƙoramar halittu, shagali irada komai da kai ya yanto, ko ina da hasken ka rabana yake gayya.
Sannan annabin Allah annabin mutane, mai sufanta al'arshi yana gida a zaune. Na ji rai yake kyauta mai cikar nufi ne, mai abin faɗi ne, takamar sani ne, mai kamar zuwa ne, mai gajin daga ne, san shamar taba ne, rahamar alam ne, shi abin kira ne, mai kawai kace shi ne bayyanar uluhiyya.
Girgidan magagi Halittu, shagani irada komai da kai ya yantu, ko ina da hasken kara bana yake gariya.
Ya gani ya ayoyi gun faɗar safar shi, bai kama da shi tabbas sai ubangijin shi. Zahirin shi alam ne baɗinin tsarin shi, ya haramta gun Allah ya kamar shi shaɓuya. Shi ya raya rayayye jami'ar matattu, shi kaɗai ya hau babu ya wuce karatu, inda babu tasirin rayuwar halittu, shi ya taka san madana inda babu kaifiya.
Girgidan magagi ƙoramar halittu, shaganin irada komai da kai ya yantu, ko ina da hasken kara bana yake gariya.
Shi kaɗai ya san komai wa yake sanin shi, shi ya ɗauki ran abdu ya ɗau ubangijin shi, bayyanar shi ta ɓoye bayyanar sanin shi, mai ƙware fahimta ne mai fita da kamshi, shi yake kiran rana sai ta zo a gunshi, shi kaɗai ya fidda ruwa ƙoramar ya shi, shi ya sa ƙasa kamu ya wuce hakan shi, mai rabo da aljanna wa yake hana shi, shi ya baiwa gawa ne take yin kiran shi, shi ilahu ke rantsuwa cif da rayuwar shi, hatta dokunan shi, shi ilahu ke rantsuwa bayan irin shi, annabin buwaya ne mai wadata kan shi, bai jiran amai dan ko ya isar makan shi, shi ya ban shi alam bai kama da tarayya.
Girgidan magagi ƙoramar halittu, shaganin irada komai da kai ya yantu, ko ina da hasken kara bana yake gariya.
Ya zaki yu mai gane ba da shamaki ba, na ka bai wulaƙanta mai yawan maraba, mai ije bala'o'i korama ta tuba, sannan ayatin lashi mai baje dukan kunya.
Jama'at Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Radio Katsina, tasha mai yaɗa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Masoya annabi, barkanmu da dawowa. Bayan mun shakata da wannan kasida ta girgizan makagi, yanzu kuma insha Allah za mu ci gaba da tattaunawa da babban bakon masu Abdul Basir Nasiri a cikin janiban Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, duk da gashi na ganin lokaci yana hararo mu. To, masoya annabi, menene saƙonka ga masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sannan a ƙarshe sai kai ban kwana da masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake haɗa mu alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Babban saƙona dai shine masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu tashi mu miƙe mu so manzon Allah dan Allah dan annabi. Mu aje dukkanin wani aƙidanci ko wani gaba. Sannan kuma mu koma makaranta mu ci gaba da karatu. Domin shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam duk yanda kake so kai wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan baka da ilimi to ƙarshe za a barka baya. Dan hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa annasu rujulani aliman wa muta'alliman. Duka mutane ma guda biyu ne a wajen manzon Allah, daga malami sai almajiri. Saboda haka ina kira ga ƴan uwana masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu tashi mu nemi ilimi kuma mu yi soyayyar manzon Allah dan manzon Allah. Mu kasantu masu kishi a cikin lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkanin wani abu wanda za a yi zamana kana gaba gaba a wajen yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma mu aji aƙidanci da wani abun aka ce wannan ya zo ma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to dan uwanka ne ka riƙe shi, kada ka ce ai shi wannan kaza kaza ka kawo na a inda da annabi ya zo ma to ya zama na dan uwanka ne, ya zama hablillahi jami'an wala tafarraqu, kada mu rarraba. Shine sako na ga ƴan uwana masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da fatan Allah ya bar mu da annabi da'iman da'iman, Allah ya sa san sai zama ajalin mu alfarmar sai da Fatima alaihi salatu wassalam. A nan za ni tsaya, sai kuma wani lokacin Allah ya sake haɗa mu da ku ɗan uwana masoya manzo Allah. Ina yi wa kowa barka da warhaka. Allah ya maimaita mana, Allah ya bar mu da annabi da'iman. Ma'assalam.
Na'am, to Allah isaka da mafificin alkhairi gaba ɗaya.
Wasu annabi duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na mai suna Annabi Muke Faɗa, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu za mu zo muku kuma da wani sha'irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma wani malamin wanda zai faɗa mana isa da girma da daraja na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bar mu da annabi, Allah ya ƙara mana san annabi, ya sa san annabi ne ajalinmu, ya kare mu saba masa. Jama'at Ahbabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Radio Katsina, tasha mai yaɗa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Baƙonmu, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ƙara kusanci, ya ƙara taraki, ya bar mu da annabi sallallahu alaihi wasallam. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri, sai kuma ni da na shirya na gabatar, Muhammad Bashir Basiru yaron bege na Sidi, dan jarida mai aiki da yasar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Amma kafin ban kwana da ku, zan so in dan a dan shagaltu sosai da kasidar a sai wanda muka tattauna da shi Abdul Basir Nasiri, kasidar ta sayyida Fadima yar gidan ma'aiki mai girma. Insha Allah, Allah ya bar mu da annabi, Allah ya kara mana ƙaunar annabi, ya sa san annabi ne ajalin mu. Insha Allah kuma za mu fitar muku da shi na audio wanda yake complete saboda masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara kusanta mu da annabi, Allah ya sa san annabi ne ajalin mu, ya kare mu saba masa. Jama'at Ahbabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Radio Katsina, tasha mai yaɗa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya da faɗi gidan shugaba mai girma. Ta tabaraka sarkin iko ban da lamuni, in yaban sarrafan harshen da mai kure zamani. Ina nufin fitilar fitiloli zara irin mumini. Mai gaba ɗaya duniyar annabi ko ina ta kuma ita girma. Kayanin ka salatin Allah sai yawan saninka, wani da farkon tashin nan kalkalar saninka. Ahini aka ba san yaƙin ba annabinka. Shugaba na guda ɗaya ne kan ko ina ya kure ta girma. Sai yana faɗuwa kan girma ɗan gidan shugaba mai girma. Launai na sanya su sun yi girma ga annabi na. Kamar su shaka Ahmad Tijjani kan gida ƙanana. Bakalai mazajen fama kuke kawar da barna. Mai Barhama shi ya faɗa mana annabi ba kamar sa a girma. Baba sai da Allah ya daɗa maka da na karmai. Kai ta tada ruhin mu kana ta faɗa muna ta ɗauki. Sai ya awwali mai shirba kai na gumma aiki. Tabiyati muradi ta kasan mani ƙara bantan cutar masu ma. Sai yana Fatima Karima ɗan gidan shugaba mai girma. Sallama ta gare ki Karima ya uwar karimai. Sallama ta gare ki kinkin ki sha mukamai. Sallama ta diyar manyan da ya zo yake ta tambayi. Sallama to yawan buyanki da bayyana 'yar gidan mai girma. Jinjina ta gare ki umu shirfa umai tagwaye. Jinjina ta gare ki ki buɗan sirrika na ɓoye. Jinjina ta gare ki kuke share duka hawaye. Zamani na mana za ki mani in yi bai jinkiyar mai girma. Sai yana Fatima Karima ɗan gidan shugaba mai girma. Bayyana rayuwar halarori ya ta dalle isa. Ko sani baya ba ki makani ya uwar Farisa. Tun da ɗaukar annabi sai ke shi fa ƙarshen isa. Ma'ana hasken Allah ko ya sani za ya ɗauki da kima. Shugabar mata marjin ya shamsiya sajida. Dole a ran kwaba a gaban ki a gaida ke biya. Na sani ku kuke da karamci Fatima sai ya da. Inda ku duk tsiya ta kare inda ku ne ake alfarma. Sai yana Fatima Karima ɗan gidan shugaba mai girma. Shalelan aikin Allah gai da ke jiya. Tauraruwar mataye ummul kairi zinariya. Kun kanki ba wadda za a haɗa ta da ke da ita tsiriya. Ko kwalliyar ki mata ishi mata ka hau tsuma har da mayin duba.
Girman ki ya wuce ni na faɗa ma barin kashi dariya. Domin ku Allah da kansa yake kafa sarki madaniya. Sannan yana ta umarni ki turi ke ki masu gaskan isa tana nan a gaban ki makiya yar gidan mai girma. Sai yana Fatima Karima yar gidan shugaba mai girma. Gaban su kan sai a ranar gobe gaban ki zan kiya. Zani miƙe na dinga kirari kai kiya ta biya. Ranar na ba wani mai matsayi tamkar ki ta jiya. Zara uke ce kaɗai na ga Allah na kirari a gunki Halima. Zai mu je ‘yan uwa da bayani kan isar Fatima. Kun isa matsayi da isar mai isa da ta an ce tare to an gama. Tsokar cikin ma'aikin Allah ce dole in mai ki baitin girma. Sai yana Fatima Karima ‘yar gidan shugaba mai girma. Shugaban duka halittun Allah na ta abbanci. Na ni komai na sai na isa to ya zamo na tuni. Na ga Allah da kansa yake cewa masoyin ku ne. Wallahi girma na Fatima ne kai mai tunani ta karo shi ma. Sai ashe dai isar Zara uku na kamar kauli. Wanda Allah ya yi wa yabo tsiri ba mai zalimi. Zara in dai ka ce
Wannan haka yake.
Wani ɗabi'a da yaƙi za ta taimakon agaji. Ba ka bambanta ta da annabi sai ya da Fatima mai girma. Ai Bahaushe yana cewa kyanta ya gasu uba. Komai na Zara ɗin kai duba sai kamar shugaba. Wata ran ta shigo taron a sahabu ƴar mujtafa. Dukkanin su ba wanda ya gane ita ce Fatima Tunaima. Sai yana Fatima Karima ƴar gidan shugaba mai girma. Ɗan uwana ina da bayani kan isar Fatima. Inda dai ba sani a gare ni bare na jarar gaba. Sai cikin tabin kai lamun karaman azama. In faɗawa halittun Allah ba kamar Fatima ta ayyuwa. Rabbi salli salatan da'imatan ala majtaba wa alihi wa sahaba asasu dukan su babbar su ba. Dan salatin ka yarda da ni a yabanta in yo gaba. Ko da yan shahuri nan dai in ta doge gurin ta alima. Sai yana Fatima Karima ƴar gidan shugaba mai girma. Na Basir na bin Ibrahim ne masoyin jini. Sannan Halifa Buhari na bibi ki shaida ni na jini. Kaya ya mun ki batula kar ayo babu. Na sani za ki yi min wannan dan isar ta ki ta wuce nima. Sai yana Fatima Karima ƴar gidan shugaba mai girma.
Wannan haka yake. Wannan haka yake. Wannan haka yake. Wannan haka yake.
Jama'at Ahbabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Radio Katsina, tasha mai yaɗa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan haka yake.
Jama'at Ahbabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Radio Katsina, tasha mai yaɗa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan haka yake.